Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Alhamdulillah, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan cikakken rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa mutanen Nijar sai dai su ce alhamdulillah, domin kuwa wani gagarumin al'amari ya faru a ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kamata a ce kowanne ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, domin ci gaban ƙasarsa ne. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku cikakken rahoton, ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda lamarin ya kasance. Amma kafin, mai sauraro, mu saka muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Da ɗumi-ɗuminsa, duk wani ɗan ƙasar Nijar ya kamata a yanzu haka ya gode wa Allah, haka zalika kuma ya ce alhamdulillah, domin kuwa wannan sabon al'amarin da ya faru ya zamto sai dai mu ce alhamdulillah ga dukkan wani ɗan ƙasar Nijar, domin kuwa wannan lamarin idan ya tsaya ya saurara a cikakken bayanin nan, zai ji daɗin yadda lamarin ya kasance a dangane da bankin ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, Bankin Duniya ya fitar da wata sanarwa akan mutanen Nijar da kuma lamarin kuɗin ƙasar Nijar ɗin, inda yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Inda a can babban jagoran kula da ayyukan raya ƙasa na Bankin Duniya ne ya sanar cewa kuɗaɗen da ake kashewa kan ayyukan yau da kullum da ma shirye-shiryen sabbin ayyuka a ƙasar ta Nijar za su iya farawa nan take. Wannan na nufin bankin ya koma aikinsa kamar da kenan a ƙasar ta Nijar kafin juyin mulki. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da ƙarin bayani.
A 'yan makonnin da suka gabata ne dai, idan ana tuni, Firaministan ƙasar Jamhuriyar Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya kai wata ziyarar aiki a cibiyar ta Bankin Duniya da ke ƙasar Amurka, inda ya gana da ma'aikatan domin canza bayanai tare da samun cikakkar fahimtar juna, wanda hakan ya sanya Bankin Duniya yanke shawarar turo tata tawaga a ƙasar ta Nijar domin ci gaba da wannan tattaunawa don ɗaukan mataki na ƙarshe. To a yanzu dai za a iya cewa an kai ga matakin na ƙarshe, domin kuwa Bankin na Duniya ya kuma ba da umarnin komawa ga dukkanin ayyuka da aka somo a ƙasar ta Nijar da ma sabi da za a yi, inda kimanin kwangiloli sama da 100 ke zaman jiran a rattaba musu hannu, wanda ake ganin a yanzu wannan mataki zai sa a sa musu hannu cikin sauri don soma ayyuka. Nuhu Muhammadu Arzika masanin tattalin arziki ne kuma shugaban ƙungiyar MPCR masu fafutukar kare hakkin jama'a a Jamhuriyar ta Nijar.
Su ba banki ba ne da ya kamata a ce zai shiga cikin maganganu na siyasa siyasa. Bai dace ba abin da ya shahi cikin gida a ce suna dogon sa bakin su ciki, su ɗauki irin wanga lokaci irin wanda suka ɗauka. Banki Mondial mu ma ai tamu ce, tunda mu ma mamba ne, mu ma mamba ne na cikin ta. Wannan duka an kwatanta musu, an ja hankalinsu akan wannan. Kuma abin da ya kamata a ce an yi wajenmu na ɓangare namu na Nijar, mun cika duk abin da ya kamata.
Da yake magana kan wannan batu, Omar Sule, shugaban ƙungiyar farar hula ta FCR masu fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokaradiyya, ya ce su daman tuntuni ƙungiyarsu ta yi kira ga dukkanin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da suka dakatar da ayyukansu a Nijar ta sabili da juyin mulki da su dawo, domin ayyuka ne suke yi don ƙasa ba don magabata ba, wanda kuma ya ce yin hakan tamkar amsa kiransu ne.
Da yake taimakon da ake kama ƙasa ba taimako ne ake kama gwamnati ba ko ma'aikanta, taimako ne wanda yake na ƙasa, na talakawan ƙasar Nijar. Don haka yau banki ta dawo da aikinta a ƙasar Nijar abu ne wanda muke alfahari da shi saboda amfani Ne na talaka ba na ma'aikata ba.
Sai dai kuma a wannan tafiya da ƙasar ta Nijar ta sawa gaba tare da waɗannan sabon hukumomi, an samar da sabuwar kibla ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu ayyukan raya ƙasa a ƙasar ta Nijar, don ganin cewa duk ayyukan da za a yi a nan gaba su tabbata da aiki ne wanda Nijar ɗin take buƙatar shi, wanda kuma kai tsaye zai shafi talakawa. Kuma a cewar Nuhu Muhammad Arzika, wannan mataki shine zai sa ga alfanun ayyukan da za a yi a nan gaba.
Nijar ta ɗauki alkawalin sa ido ga duk wani abun da za a yi ya cancanta a diba a gani in abu ne tabbat mai unhwanin ƙasa, mai unhwanin al'umma, ba irin abubuwan da aka taɓa yi ba shekarun baya, a iske an yi wani ciwo, an ɗauki wani bashi, an yi wance za a wani aiki mai an kashe an ka bincika aikin nan ba shi ba talaka, ba shi ba ƙasa. To wannan duka shi Prime Minister ya ƙara jan hankalinsu akan wannan.
Domin tabbatar da sa ido sosai ga wannan mataki da Bankin Duniya ya ɗauka na dawo da ayyuka a ƙasar ta Nijar a cikin makonni masu zuwa, Han Fretes, mai kula da ayyuka na Bankin Duniya reshen Nijar, ya buƙaci kowane ɓangare na aiki su rinka ba da bayanai a kowane mako kan ayyukan da aka ƙaddamar da kuma biyan kwangiloli da aka sanya hannu a kansu. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan.
Rundunar haɗin gwiwa ta MNJTF da ta ƙunshi sojojin ƙasashe da ke zagaye da tafkin Chadi ta ce mayaƙan Boko Haram da ISWAP tare da iyalansu 47 ne jimilla suka mika kansu ranar Larabar da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar ta M wato GTF, Lieutenant Colonel Abubakar Abdullahi, ya ce mutane da suka mika kansu sun haɗa da mazaje da matansu da kuma ƙananan yara sama da 30. Ga kaɗan daga cikin ƙarin bayani da ya yi wa sashen Hausa.
Su dai waɗannan mutane sun miƙa wuya ne ga dakarunmu da suke rukuni na uku da ke Najeriya. Sannan kuma su waɗannan mutane a cikinsu akwai maza guda bakwai, akwai mata guda tara, sannan akwai 'ya'yansu guda 31. Sun kuma miƙa wuya ne a wani wuri da ake kira Kwatan Turare da ke Doron Baga, ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno. Wannan miƙa wuya da mutanen nan suka yi ba ƙaramin haifar da ɓaraka zai ba a tsakankanin su waɗannan 'yan ta'adda. Zai kawo koma bayan matuƙa ga ayyukan ta'addanci a wannan yanki. Don haka ne muke kira ga sauran 'yan ta'adda waɗanda suke ɓoye a tumbun-tumbun na tafkin Chadi da su yi koyi da waɗannan wanda suka yi miƙa wuya domin a samar da dawwammamen zaman lafiya da walwala a wannan tafki na Chadi.
Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi. To rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda 227 tare da kama wasu 529 yayin wasu samame da suka kaddamar a sassan ƙasar da dama cikin makon da ya gabata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. A yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da ka saurara tun daga farko har ƙarshe? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.